Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. BBC ta gudanar da bincike akan yadda hauhawar farashin kayan masarufi da na makamashi ke shafar rayuwar jama'a a sassa daban-daban na duniya. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. Shugaban Kenya mai jiran gado William Ruto ya ce yana son ya fara aiki yayin da ake ci gaba da takaddama a game da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. A Gambia kuma za mu ga yadda wasu mata ke sarrafa kayan lambun da suka lalace domin mayar da su takin zamani. Annobar corona da yaƙin Ukraine sun haddasa tashin farashin kayayyakin masarufi da na makamashi, kuma ƙasashe 'yan kalilan ne al'amarin bai shafa ba. Hakan ya yi tasiri matuƙa akan yadda jama'a ke cin abinci da yin cefane da kuma yadda suke kasuwanci. BBC ta yi magana da wasu jama'a a sassa daban-daban na duniya domin gano yadda hauhawar farashin ta shafe su, kuma ta gano cewar wasu na aiki tukuru tare da samar da wasu sabbin hanyoyin tafiyar da rayuwarsu domin samun mafita. Ga dai Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Rana ta biyu kawai kenan a nan makarantar.
Gabaki ɗaya yaran da Donna ke da alhakin ciyar da su na cin abinci ne kyauta a makaranta. Amma saboda tashin farashin kaya, hakan ya kasance da ƙalubale.
A baya, nakan sami mutum biyu da ke kawo min dukkanin kayan abinci na. A yanzu kuma mutum ɗaya ne ke kawo min. Zai iya caji na ko nawa yake buƙata.
Idan ba a kawo wa Donna kayan abinci ba, sai ta yi faɗi tashi.
Ɗaya daga cikin abubuwan da yaranmu ke matuƙar so wajen karyawa shine abin shanmu na smoothie. Sai kuma muka gano cewa mai kawo mana kaya ba shi da yogurt ɗin da ake buƙata da yawa saboda smoothie. Saboda haka sai mu je wasu shagunan sai da kayan abinci da za mu iya samu. Ba na son yaran su tafi gida kuma iyayensu mata sun tambaye su yadda ranarsu ta farko ta kasance musu a makaranta, kuma su ce wa iyaye ba za su sha smoothie ba. An samu tashin farashin kaya sosai a nan Amurka. Abincin ya tashi, farashin gas ya tashi, sannan kuma albashi da kuɗaɗen shiga bai ƙaru ba daidai da tashin farashin kayan.
Masana'anta na fuskantar ƙalubale sosai yanzu haka a Najeriya. Mutane suna asara ne kawai.
Emmanuel shine shugaban ƙungiyar masu gidajen gasa biredi a Lagos, kuma ya jagoranci rufe gidajen biredin har tsawon kwanaki 4. Ya ce mutum rabin miliyan ne suka yi hakan.
A yau muka sami fulawar mu, muna kuma fatan za mu iya biyan kuɗinta, saboda kasan abubuwan ba sauƙi.
Yaƙin da ake a Ukraine ya sa alkama ta yi tsadar da bata taɓa yi ba, kuma a gidajen gasa biredi kamar na Emmanuel na dab da rugujewa.
Ina tausayawa 'yan Najeriya. Iyalai na amfani da fiye da kashi 100 cikin 100 na kuɗaɗensu a yau wajen sayan abinci. Ka kalli harkata, duk da cewa muna da ƙarfi, amma sai da muka sallami ma'aikata kusan 305. Ina za su je? Ta ya za su ciyar da iyalinsu?
A 'yan kwanakin nan farashin komai ya tashi, albashinmu ne kawai bai ƙaru ba.
Justina Flores, wacce ta rasa aikinta a lokacin annoba, yanzu ta kafa wannan wajen dafawa da raba abinci na al'umma.
Mutane na fama da yunwa, yara na fama da yunwa, iyalai ba su da aikin yi.
Dokar kulle ta ƙare, tashin farashin makamashi da taki na sa farashin abinci yana ƙaruwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Zababben shugaban Kenya ya ce tozartarwa da cin fuska da kuma barazana ba su da gurbi a sabuwar gwamnatinsa. Yayin da yake jawabi ga magoya bayansa, William Ruto ya ce an yi shagulgula a duk faɗin Kenya bayan an bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kashi 50.49 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Ya dage kan cewa jama'a na son 'yan siyasa su fara aiki domin samar da abubuwan more rayuwarsu. To jawabin na Mr. Ruto dai ya zo ne yayin da ake ci gaba da takaddama a game da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Bayan fiye da rabin kwamishinonin zaɓen ƙasar sun ce babu gaskiya a matakin ƙarshe na shirin tattara sakamakon.
Ya ce ya samu yawan ƙuri'u fiye da kowa a zaɓuka biyu na baya-baya da aka yi a Kenya, inda ya samu kashi 25 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a larduna 39.
Wannan dama mai yawa na tattare da nauyin kowane ɗan Kenya. Wannan ne kuma abin da ya sa tun da farko nake so in ce babu wani dalili na mayar da duk wani sashe na jamhuriyar Kenya saniyar ware.
We are going to govern.
Za mu yi shugabanci ta hanyar da za ta tabbatar da cewa babu wani sashe na Kenya da za a bari a baya. Babu wata al'umma a Kenya da za a bari a baya. Za mu tafi tare a matsayin ƙasa, saboda tuni mutanen Kenya na faɗa mana cewa muna buƙatar sauyi a siyasar ƙasarmu, tare da kawar da ƙabilanci daga cikin tsarin shugabancin jamhuriyar Kenya.
To yanzu dai tsohon firaminista kuma ɗan takarar shugaban ƙasa da ya sha kaye Raila Odinga yana da ƙasa da kwanaki 5 domin shigar da ƙara a kotun kolin ƙasar don ƙalubalantar sakamakon zaɓen. A Gambia, kamar a galibin sauran ƙasashen Afirka, farashin takin zamani yana da tsada. Gwamnatin ƙasar na ba da tallafi, amma duk da haka ƙananan manoma ba su da ƙarfin sayan takin. Hakan na nufin dole 'yan Gambia su nemi mafita. Ɗaya daga cikin hanyoyin tunkarar wannan matsala ita ce kafa wata ƙungiyar mata a garin Bakau, wadda ke sarrafa kayan lambun da suka lalace zuwa takin zamani. Gadai Umaima Abdulmumin da fasarar rahoton wakilar BBC kan harkokin kasuwanci a yammacin Afirka, Nkechi Ogbonna.
Isatu Sise na zama ne a Bakau, wani babban gari a sashen yammacin Gambia. Manomiya ce wadda ke da wata 'yar ƙaramar gona, a idda take shukan kayan lambu da take siyarwa a kasuwa.
Muna kawo sharar kayan lambu kamar kabeji da sauran ganyaye, sai mu mayar da su taki.
Kamar wasu da yawa, tana yin faɗi tashin sayan takin zamani saboda farashinsa ya yi tsada. A maimakonsa, tana mayar da shara mara lahani zuwa wannan muhimmin abin inganta shuka, abin da ke taimakawa mata wajen tattalin kuɗi da kuma alkinta sharar muhalli.
Na first of all, nka start nyame.
Da farko dai muna saka kashin tumakai da ɓawon gyaɗa da ganyen bedi, daga nan sai mu cakuɗe da ƙasar da tuni muka shirya.
Isatu Sisi na daga cikin wata ƙungiyar mata da ake kira ƙungiyar matan Bakau masu noman lambu. Akwai mata manoma fiye da 400 a wannan ƙungiya, waɗanda suka haɗu don alkinta shara zuwa takin gargajiya. Wannan ne wurin zuba shara na garin Kanifing, mai nisan kilomita kusan 17 daga Banjul, babban birnin Gambia. A yanzu wannan juji na ɗaukar fiye da kashi 75 cikin 100 na ɗaukacin sharar ƙasar. Ƙungiyar West Aid, wata ƙungiya mai zaman kanta ta Birtaniya, da farko ta koya waɗannan mata yadda za su mayar da shara mara lahani zuwa taki kusan shekaru 2 da suka wuce. Shirin ya yi nasara da a halin yanzu suke faɗaɗa shi a ko'ina cikin ƙasar tare da gwamnati.
Waccan takin mai sinadari a zahiri na kashe ƙwarin ƙasa a kowace shekara, kuma dole su ƙara yawan shi, kuma amfanin gonarsu baya inganta. Muna mai da hankali kan mata ne, saboda a Gambia galibin masu lambuna mata ne. A wurinmu kuma aikin da muke son yi shine na inganta rayuwar mata don ƙarfafawa matan.
Dukkanin ɓangarorin sun yi amanna wannan zai ƙarfafa manoma gwiwa su ƙara dogara da kansu da taimakawa ga rage sharar da kuma magance lalacewar ƙasa.
Ta hanyar shirye-shiryen rediyo muna sa ran mata a yankunan karkara su mayar da shara marar lahani zuwa taki.
Gambia na da yawan mutanen da suka ɗara miliyan 2. Ainihin masana'antun ƙasar noma da yawon buɗe ido ne. Manyan abubuwan da suke fitarwa su ne gyaɗa da mangwaro da kuma kashu. A ƙoƙarin rage dogaro akan abincin da ake shigarwa da kuma raba hannu a masana'antar aikin gona, gwamnati na ƙarfafa wannan sabuwar manufar.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya takwa muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.